Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, littafi na biyu, kashi na 27. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa, a littafi na ɗaya idan ba ku manta ba mun koma ne asalin labarinmu inda muka tsaya, inda muke gaya muku. Yana jin muryar Labib cikin kanshi amma ya kasa buɗe idanuwan shi. Ruwa ya ji an shafa musu a fuska. Nan ya ga ana ta kiran shi "Don, Don, Dawud." Da ƙyar ya iya buɗe idanuwan shi ya fara sauke su a kan Labib. Da ya ga ya sauke wani numfashin wahala sannan ya mayar da su jikin bangon wajen. Dakuna fuskar shi ya yi kamar a ce ya ga gidajen da yake ciki, amma ina, sai ya ga baƙin fenti ne. Da sauri ya miƙe daga jikin Labib, kallon wajen yake a zuciyar shi yake gani. Ai a cikin police station ne kuma suna cikin cell. Me suke a cell shi da Labib? Kamar wanda aka doka ma guduma komai ya dinga dawo mishi. Cikin tashin hankali ya ce, "Yumna." Ya ci gaba da ambatar sunan Yumna domin tunaninsa yana tana raye ne ko kuma tana mace. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya a littafi na ɗaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. El, ina Yumna? Ban san ya take ba ko tana numfashi, Dawud yake faɗi yana dafe kanshi cikin hannayen shi. Miƙewa Labib ya yi daga tsugunan da yake ya kama hannun Dawud yana taimaka mishi ya miƙe. Yana kallon jirin da ke ɗaukar shi dam ya riƙe shi yana fito da shi daga sel ɗin. ‘Yan sandan da ke wajen ya kalla, in wani abu ya same shi, sai dai ku same mu a kotu. Dan wallahi idan wani abu ya same shi sai na tabbata ba wanda ya sake sa uniform a cikin ku. Yana jin yadda idanuwansu ke yawo a jikin shi ya suka fice daga police station ɗin. Mota ya buɗe ya saka Dawud sannan ya zagaya ya shiga. Ko ta ina yake jin rayuwa kamar tana jan shi, kowane ɓari na son samun nashi kasan. Kai tsaye asibiti Labib ya nufa da Dawud. Suna shiga Dawud ya ce mishi, "Wayata, ina so na san halin da Yumna take." Hannu Labib ya sa aljihunsa yana zaro wayar haɗi da faɗin, "Ga ta nan na karɓo maka." Hannu ya sa ya karɓa yana cire ta daga ki. Namba ɗin anti ya lalubo ya kira. Zuciyar shi dokawa take kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Tana ɗagawa ko sallama bai bari ta ƙarasa ba ya katse ta da faɗin, "Anti, ina Yumna?" Ta ce, "Ga mu nan tare Dawud, muna asibiti ma." Numfashi Dawud ya sauke yana miƙa ma Labib wayar saboda ba ƙaramin ƙarfin hali yake ba, ko ina na jikin shi ciwo yake. Musamman kan shi da yake jin kamar ya cire ya ajiye gefe ɗaya don ya huta. Sama-sama yake jin Labib da anti suna magana don ya daina fahimtar abin da ake faɗi. Ko ya lumshe idanuwan shi sai ya ga wani haske na gilmawa, yana jin Labib ya riƙo shi yana faɗin, "Dan Allah ka tsaya da ni a nan Dawud." Komai jujjuya mishi yake, so kawai yake ya rufe idanuwan shi, ko na mintuna 2 ne don ya huta, hakan kuwa ya yi, yana rufe su ya ji komai shiru. Ba cikin idanuwan nashi ba kawai har ma kan shi baki ɗaya komai na duniyar ya tsaya cak. Bayan awa 3, sallar magariba ma Labib bai same ta a jam'i ba, sanda ya ƙarasa masallaci an idar mutane ma har sun soma fitowa.
Don haka ya tashi shi kaɗai. Bayan ya idar ne ya fito, tunanin ya kira Atifa ya faɗo mishi. Don haka ya ɗauko wayar shi. Dialing ya sake yi a karo na huɗu har ta ringing ta gama. Bata ɗauka ba, ya dafe kan shi, text ne ya tura mata. "Tiya kike so in yi? In za ki hora ni ban ƙi ba, kar ki haɗa min da kanki da baby. Don Allah stay safe. Ban san ko ƙarfe nawa zan dawo ba, I love you." Sai da ya ga ya shiga sannan ya mayar da wayar aljihun shi yana komawa cikin asibitin. A lokacin Dawud bai tashi ba. Don ko dokta ya ce ma Labib ɗin ya samu matsala a kan shi ne, amma da wadataccen hutu babu wata matsala da zai samu in ya samu wadataccen hutu. Kujera Labib ya ja ya zauna yana dafe fuskar shi cikin hannun shi. Cikin gari ne ciki gare ni na wata 3, abin da yake tunowa kenan maganar Zulfa ta doki kunnuwan shi. Da sauri ya buɗe fuskar shi yana jan numfashi, lokaci ɗaya iskar da ke ɗakin ta daina wadatar da shi. Yanzu kalamanta guda biyar suke mishi yawo, nauyinsu da komai nasu ke ziyartar su. Ciki Zulfa take da shi, ciki gare ta, wato har na wata 3. Da sauri-sauri yake fitar da numfashi yana rasa kalar abin da yake ji. Ya dai san kowane kala ne yana da alaƙa da zuciyar shi saboda ƙunan da take. Ya ga abubuwa da dama, ya ji abubuwa kala-kala da yawa sun faru a kan shi, amma bai taɓa sanin tashin hankali irin wannan ba. Dawud da ke kwance yake kallo daga haihuwar shi zuwa yanzu. Labib zai iya cewa kwanciyar hankali na ƙasa da shekara 16 Dawud ya gani kawai. Amma sauran cike suke da jarabawa iri-iri, tun daga kan zuri'arsu har zuwa matar da za a ɗaura musu aure da ita cikin awannin da ba su shige 28 ba. Har yanzu rayuwa ba ta bar shi ya huta ba, wannan karon har da gudunmawar Labib ɗin a ciki. Sake dafe kanshi ya yi da hannuwa. Dawud baya nan lokacin da yake aikata zunuban shi. Dawud bai taɓa sanin yana aikata su ba, amma yanzu dole su raba wani kasan tare akan abin da ke faruwa da Zulfa. Inda an ce mishi da wannan ɓangaren zunuban shi za su kamo shi daga gudun da ya jima yana musu, zai ƙaryata. Ya Allah, ya faɗi yana sauke ajiyar zuciya, ta ina zai fara? Me yasa kuskuren shi zai taɓa Zulfa? Wayar shi da ke ringing ta katse mishi tunanin da yake. Tun bai zaro ba ya san ɗaya daga cikin ƙannen shi ne saboda kalar ringtone ɗinsu daban yake. Yana ɗaukowa ya duba ya ga Anis ne. "Anis, lafiya dai ko?" ya buƙata a nitse. Anis ya amsa shi da "Kawai zan ji in komai lafiya ne. Tunda Tayyab ya faɗa mana na ji ka shiru kuma shine na ce bar na kira na ji. Muna asibiti ne Anis, kar ka faɗa ma kowa daga yanzu. Zan kira su da kaina." Da sauri Anis ya ce, "Ko in zo? Ina nufin kuna buƙatar wani abu?" Girgiza kai Labib ya yi kamar Anis na ganin shi. Abu ɗaya da yake so da shi shi kenan. Yana da hankali sosai, ba sai ka zo ba, ka tabbatar komai yana ƙarƙashin kulawarka. Kuna wajen party ɗin har yanzu ne? Eh, amma an sallami kowa. Mu kaɗai muka rage yanzu, za mu koma gida. Sauke numfashi Labib ya yi, "Ba matsala, ku kula da kanku." Ya ƙarasa yana katse wayar ba tare da ya jira amsar Anis ba. Ya san Tayyab ya kamata ya kira ya kwana wajen Dawud ya tafi wajen Atifa. Ko magana baya son yi a yanzun nan. Baya son yin komai da ya wuce komawa rayuwar shi ta baya don ya goge abubuwa da yawa, amma ya san abu ne da ba zai yiwu ba. Don haka ya sake fito da wayar shi, text ne ma Tayyab na asibitin da suke da Dawud ɗin da kuma cewar ya zo ya kwana wajen shi. Ko mintuna 20 ba a yi ba sai ga Tayyab. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasan cikin tashin hankali yake, ya ce a jikin nashi ya tambaya. "Ka kwantar da hankalinka Tayyab, lafiya ƙalau, kawai hutu yake buƙata." Kai Tayyab ya jinjina mishi ba don maganganun shi sun ba shi wata natsuwa ba.
Don ba zai taɓa ganewa ba. Yana ce mishi suna asibiti sai da hanjin cikin shi ne suka ya masa. Tunanin wani abu zai iya samun Dawud kawai ya sa zuciyar shi barazanar tsayawa. Kujera ya ja gab da gadon Dawud ɗin ya zauna yana kallon shi da ciwukan da ke fuskar shi da ta kumbura. Wani abu ne ya tsaya mishi a wuya. Waye ba su right ɗin yi musu wannan dukan kamar ɓarawo? Ka bari kawai Tayyab, ban san me ke damun Najeriya ba. Kwata-kwata 'yan sandanmu ba sa aikin doka da tsari. A kubule Tayyab ya ce, ban damu da doka da tsari ba, wannan dukan da suka yi mishi ne matsalata. Don haka, goben Allah ya kai mu ɗaurin auren shi fa, tabbas wannan shashanci ne. Ya ƙarasa yana sauke muryar shi, dafa kafaɗar shi Labib yayi. Ba laifinka ba ne Tayyab, ka sani kuma, jinjina kai yayi. Gaba ɗaya rayuwar shi akan kula da mu ne, bai taɓa tambayar wani abu da ya wuce mu kasance cikin farin ciki ba. Kana ganin bai cancanci farin ciki ko na rana ɗaya ba? Sosai maganganun shi suka taɓa Labib, wani abu ya tsaya mishi a maƙoshi, ya hana shi magana. Hango wutar da ke ci a hankali da Tayyab da Dawud ɗin ba sa hangowa, shi yana hangowa. Ji yake dole ma ya samu ruwan da zai kashe musu ita. Baya son ko inda ta ci su gani sam. Da ƙyar ya iya cewa, take care Tayyab, ka kula, ka kira ni in kana buƙatar wani abu. Kai kawai ya ɗaga mishi ba tare da ya ce komai ba har ya fice daga ɗakin. Har inda ya fakin ɗin motar shi ya ƙarasa ya buɗe ya shiga. Zama ya haɗa kanshi da steering wheel ɗin motar yana mai da numfashi har ƙasan zuciyar shi yake addu'ar Atifa ta yi bacci. Baya jin yana da ƙarfin rigima da ita a daren nan. Abubuwa sun mishi yawa, da wannan tunanin ya ja motar a kasalance kama wanda baya son tuƙin ya nufi gida. Har wata ajiyar zuciya ya sauke da bai ga Atifa a babban falo ba, sama ya hau, bai nufi fat ɗinsu ba, nashi shi kaɗai ya wuce. Yau ya fi gode ma Allah da yanda suka tsara gidansu, yanda suke da fat guda ɗaya a ciki da suke sharing, sannan kowa da nashi fat ɗin. Sai da ya watsa ruwa ya fito sannan ya yi sallar isha'i. Dogon wando da ya yi sallar da shi ya cire yana ɗaukar gajere ya saka. Ya bar farar rigar da ke jikin shi tunda ba wani nauyi gare ta ba. Ko gashin shi bai taje ba ya fito daga ɗakin yana nufar ɓangaren su shi da Atifa. Bai damu da nokin ba ya tura wani ƙamshi mai sanyi ya daki hancin shi. Yana jin yadda lokaci ɗaya damuwar shi ke sauƙaƙa. Kwance hango Atifa kan ƙaton gadonsu, jikinta sanye da doguwar riga fara, kanta babu ɗan kwali balle kitso. Duk da ba gashi gare ta ba yana fakin, kuma tana kula da shi sosai. Wani kyau ta mishi yanda duk halin da yake ciki baya hana shi jin son Atifa, har mamaki yake. Silifas ɗin da yake ƙafar shi ya cire a bakin ƙofar ya ƙarasa har inda Atifa take kwance, ko ɗagowa ba ta ba balle ta nuna alamar ta ji shigowar shi. Remote ɗin da ke hannunta ta ci gaba da dannawa tana matsawa tana canja channel. Ta kasa tsayawa waje ɗaya. Zama ya gefenta ya sa hannu ya karɓi remote ɗin ya ajiye gefe. Gyara kwanciyarta ta yi ta juya mishi baya. Kanshi ya ɗora a kan hannunta ya lumshe idanuwan shi. Ba na son yin rikici a daren nan, na gaji sosai. Matsawa ta gefe tana jan duvet ya rufe jikinta da shi, ta rufe jikinta da shi. Sauke numfashi Labib ya yi, "Tea please." Shiru ta yi ta ƙyale shi, gyara zaman shi yayi yana jan ƙafafuwan shi ya ɗora a kan gadon kamin ya janyo filo. Kwanciya yayi ya ja duvet ɗin shi ma da ta rufe da shi yana lulluɓewa, hannuwan shi ya zagaya ya riƙo ta jikin shi ya lumshe idanuwan shi. A karo na farko tun auren su da tashin hankalin da yake ciki ya rinjayi Abin da yake ji akan Atifa. Sam nutsuwar da yake ji yana kusa da ita haka ya nema ya rasa yau. Maganganun Zulfa sun kwance mishi wannan, duk da ƙarshen abin da zai yi tunani a daren nan Mahmud ne. In ya ce zai yi tunanin abin da ya yi, ba zai kai safiya da sauran nutsuwa a jikin shi ba. Yana jin Atifa ta sa hannunsa cikin nashi da sanyin murya da yake so ta ce mishi, "Me ya faru?" Yana jin ƙaryar da ta yi saurin zuwar mishi, "Babu komai." Ya san fassarar hmm ɗinta kawai da ta faɗi. Farko shine ba ta yarda babu komai ba, na biyu shine za ta bar maganar saboda ta san bai shirya faɗa mata ba. "Ka ci abinci?" ta buƙata a taƙaice. "Ba na jin yunwa," ya amsa. Ni ma haka, shiru yayi kawai. Kamun ma'anar maganar ta ta ziyarce shi, da sauri ya miƙe zaune. "Ke baki ci abinci ba ke nufi? Kina son ɓata min rai ko menene?" Tashi zaune ta ita ma ta sauke idanuwanta cikin nashi. "Bana jin yunwa kamar yadda baka ji. Saboda me nawa dalilin zai maka zafi?" Rintsa idanuwan shi ya buɗe su, "Tashi mu je mu ci." Babu musu ta miƙe. Tare suka sauka har dining area ɗin gidan. Ta jera komai a plate ɗaya, ta zuba musu soyayyen dankalin Turawa sai farfesun kayan ciki. Ci yake ba don yana gane daɗin su a bakinsa ba, sai don ya san Atifa na buƙatar abincin, kuma in bai ci ba ba za ta ci ba. Taurin kanta har mamaki yake bashi. Cokalin ya ajiye, kallonta yake yanayin yadda take tauna abincin, yadda take haɗiye shi, komai nata nan da yake tsaya mishi a zuciya. Yana jin yadda zuciyar shi take ƙoƙarin tattara duk wani abu da yake tunowa da ajiye mishi gefe. Yana jin yadda har cikin tsokar jikin shi yadda agogon ƙarshen zaman su da Atifa yake harbawa. Abincin da ya ci ya ji yana jujjuya mishi a cikin shi, yana barazanar fitowa waje ba shiri. Ya kai hannun shi ya ɗauki ruwa ya buɗe. Ba tare da ya zuba a kwaf ba ya kafa baki ya kai mai wani irin sha. Zufa yake ji da ba ta da alaƙa da zafin gari, don esin wajen a kunne yake, ya san wannan zufar ta daban ce. "Ka faɗa min ko me yake faruwa," Atifa ta faɗi, kamar za ta yi kuka. Muryar ta cike da tsoro, ta san me take gani a gabanta. Wannan ne karo na uku da ta taɓa ganin wannan yanayin a fuskar shi. "Me ke shirin tarwatsa aurenmu?" ta buƙata tana wani sauke muryar ta can ƙasa. Kai ya girgiza mata saboda bai yarda da kanshi ba. Ture plate ɗin da yake gabanta ta yi ta miƙe, ya fara ambata sunanta, ko juyawa ba ta yi ba, da gudu take haɗa step biyu na benen tana hawa har ta kai ƙarshe. Da gudu ta nufi ɓangarenta har inda yake, yana jin ƙarar dagowar ƙofarta. Kanshi ya ɗora kan tebul ɗin yana jin komai na hargitse mishi. Tunanin da baya son yi ne yake zuwa mishi, kamar yadda Mahmud ya faɗa. Ya yi nasara, gaba ɗaya rayuwar shi yake son lalatawa kuma ya samu nasara. Sai dai bai hango abu ɗaya ba, zama El Labib baya nufin El Maska ya ɓace ga baki ɗaya. Waye El Labib kuma waye El Maska? A nan gaba dai za mu ji. Akwai wasu abubuwa da yake bibiya har yanzu. Jikin shi babu ƙwari ya miƙe ɓangaren shi ya nufa, yana jin rashin dacewar hakan, ba shi da wani zaɓi. Saboda ko'ina na jikin shi yake jin abin da zai musu gobe, ba zai iya kallon fuskar Atifa ba, zai iya rasa ƙwarin gwiwar da ya samu. Family ɗin shi shine komai nashi. Atifa na cikin family ɗin shi, sai dai ya san in zaɓi ya zo jinin da ke yawo a jikin shi zai rinjayi abin da yake ji a kanta a koda yaushe. Kwanciya ya da sauri da tunani kala-kala a zuciyar shi da shakku, ruɗani da tashin hankali da ya san safiya za ta zo mishi da shi, ya rufe idanuwan shi ba don yana jin bacci ba. Da zazzaɓi mai zafin gaske ta shiga gida, addu'a take kar ta ci karo da duk wani wanda magana za ta haɗa su. Sai yanzu take da na sanin nufo gidan.
Da ta sani part ɗin su Labib ta yi zai fi mata kwanciyar hankali a nan ɗin. Hajiya Biba ta gani tana waya, ko inda take bata kalla ba ta wuce ɓangaren su. Da take kar ta ga mami, ai kam har ta shige ɗakinta ta kulle bata ga kowa ba. Kayan jikinta ta soma ragewa sannan ta nufi banɗaki. Alwala ta yi ta fito. Ta tsaya ta saka doguwar riga ta atamfa sannan ta shimfiɗa darduma idanuwanta ta ji sun ciko da hawaye. Kamar yadda takan yi a watanni 3 da suka wuce, duk lokacin da ta zo gabatar da kowane sallah, jinta take da wata irin dauɗa a jikinta da babu kalar sabulun da zai taddo inda take balle ya wanke mata ita. Hijab ta ɗauko ta saka, hannunta ta sa ta shafi cikinta. Hawayen da ke cikin idanuwanta suna zubowa da zafin da ya fi na zazzaɓin ƙuna. Hannu ta sa ta goge su. Duk fitar da suke daga lokacin da ta bar asibiti ɗazu, zafin zuciya yake ƙara mata. Abin da ta gani a idanuwan Labib kawai ya ishe ta har ƙarshen rayuwarta. Ba za ta taɓa manta abin da ta gani ba, yanda ya kalle ta da sauri ta hau darduma tana tayar da sallah. Nutsuwar da take samu kenan a yanzu. Har ta idar da sallah hawaye ke zuba daga idanuwanta. Durƙushewa ta yi a kan darduma tana sakin kuka mai cin rai. Allah kai ne shaida a kan tarbiyyar da na samu daga wajen Ummi. Allah kar ka riƙe ta da laifina. Allah ka yafe min. Ina mai kunyar haɗa idanuwa da kai a ranar da bani da wannan damar ta roƙon yafiyarka. Allah ka bani mafita. Ta ƙarasa cikin kukan da take ji har ranta. So take ta ɗauki alhakin halin da take ciki ta ɗora a kan Mahmud. Sai dai kwana 89 ta ɗauka tana ɗora mishi laifi. Yau ne cikon na 90 ɗin da ya canja komai. Cikin da ke cikinta ya canja komai, su dukansu masu laifi ne, ya kamata su raba daidai. Bata san ranar mutuwarta ba, bata kuma san yadda za ta zo mata ba, sai dai ta san har zuwa lokacin da ta zo ɗin za ta zama cikin da na sani da ƙunci rana ɗaya tak da ta canja ga baki ɗaya sauran ranakun rayuwarta da ba ta da tabbas a kansu. Ta san sauƙi ne a wajen Ummi da ƙasa ta rufe ta balle ta ga wannan ranar, don ba ta san da idanuwan da za ta kalli Ummi da ciki a jikinta ba. Tana jin hawayenta suna kafewa, sai zafin da ƙirjinta yake yana ƙara mata zazzaɓin da take yi. Kuka take mara sauti kuma mara hawaye. Kuka take da yanda rayuwarta ta sauya, kuka take da yanda ta san ba rayuwarta kaɗai ba ce ta canja, har da ta abin da ke cikinta da ko duniyar bai tako ba. Da ƙyar ta iya miƙewa ta mayar da sallar isha'i ta koma kan gado ta kwanta. Sanyi take ji sosai ga zazzaɓi na ƙara rufe ta haɗe da wani ciwon kai. Koya ta yi motsi sai ta sake jin laifinta na danne ta da nauyin gaske. Inda tana ɗaukar kallon 'yan gidansu cikin idanuwa bayan abin da ta aikata mai nauyi ne ba za ta iya kallon su ba. Yanzu ta san wannan ya girmi wancan ba kaɗan ba. Tun ba ta haɗa ido da kowa a cikinsu ba, tana fatan mutuwa ta riske ta. Rufe idanuwanta ta yi ta ga wani irin duhu dindin, babu shiri ta buɗe su, lokaci ɗaya tsoro ya ziyarce ta. Can ƙasan zuciyarta take jin rauni fatan mutuwar da take makanta. Masu tarin ayyuka na alkhairi ma ya suka ƙare da kwanciyar kabari. Ballantana ita da shakku da kokwanto ya shigo cikin nata kwanciyar kabarin. Allah ka ban tsawon rayuwa da lafiyar da zan nemi gafararka. Hakan take maimaitawa babu adadi. Tsoron haɗa idanuwa da ‘yan uwanta mai sauƙi ne akan tunanin azabar Allah da ta yi. Bata san iya lokacin da ta ɗauka hakan ba. Wayarta ta ji tana ringin.
Da ƙyar ta iya miƙewa ta ɗauko ta cikin jakar da ta dawo da ita. Kamun ta duba waye har ya yanke, kiran ya sake shigowa. Ganin an rubuta yaya kan sikirin ɗin wayar ya sa hanjin cikinta ya wani irin yamutsawa. Da har sai da ta jima da jinta cikin tsoro numfashi ta ja, hannunta na rawa ta ɗaga. "Hello," ta faɗi muryarta can ƙasa. "Na tashi ne yanzu na ce bari na kira ku don hankalinku ya kwanta." Sai lokacin ta tuna abin da Tayyab ya faɗi lokacin da suke tare da Labib. Cikinta ya sake yamutsawa. "Yaya, lafiyarka dai ko? Babu abin da ya same ka?" Take tambaya. Muryarta cike da rauni, tana jin yanda hawayen da ta zata suka fara cika mata idanuwa. "Lafiya ƙalau Zulfa, ki yi bacci ke ma, ni ma kwanciya zan." Kai ta ɗaga tana kai hannu ta goge hawayen da suka zubo mata, ta kasa cewa komai. "I love you sister, kin san haka ko?" Kai ta sake ɗagawa, kuka na ƙwace mata, inda ya san abin da ta yi kenan. Da ya janye kalaman shi, tana jin yadda suka zauna mata fiye da koyaushe saboda ta san ta kusa rasa waɗannan kalamai. Zulfa yake tana jin damuwa a muryar shi, da ƙyar ta iya cewa, "Love you more yaya, sai da safe." Bata jira amsar shi ba ta sauke wayar ba tare da ta kashe ba. Ta kwanta sosai ta tusa sabon kuka. Duk halin da yake ciki yana farkawa tunanin kwanciyar hankalinsu ne abu na farko da yake fara yi. Ta rasa inda nata tunanin ya tafi lokacin da ta aikata kuskuren da ta yi, ta rasa inda ta ajiye ƙaunar 'yan uwanta da abin da kuskuren ta zai musu. Tana jin ciwon kanta. Tana da ciwon kanta na karuwa. Zazzaɓin da take ji yana tsananta, idanuwanta a buɗe idan ta kira sunanta da wannan kalma. Ba ta jin ƙarar komai sai na agogon bugun zuciyarta. Babu tunanin komai banda lokacin da yake ƙure mata. Bacci ko na minti ɗaya ma bai ɗauke ta ba, kan kunnenta aka kira sallar farko na asuba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku ni sauraro lafiya.